To masu kallonmu, assalamu alaikum. A wannan karon muna tare da mai martaba Sarkin Mafara, Alhaji Dr. Muhammadu Bello Barmo, kuma Amirul Hajji na aikin hajjin bana a jihar Zamfara. Ran kai barka da zuwa.
Barka dai.
To wani bayani zaka bayar game da alhazai kasancewa zu ana ƙasa mai tsarki a halin yanzu?
To game da alhazanmu na jihar Zamfara da muke ƙasa mai tsarki yanzu, sai mu ci alhamdulillahi, domin suna nan cikin kwanciyar hankali da lumana, kuma suna gudanar da ayyuka na ibada kamar yadda shari'a ta yi tanadi. Alhamdulillah.
To ya za ka kwatanta alhazan jihar Zamfara da sauran na Najeriya da ke nan ƙasa mai tsarki?
To gaskiyar magana, za ka ga cewa alhazanmu na jihar Zamfara sun bambanta. Kamar yadda muka sani, al'ummar jihar Zamfara, Allah ya kaddare mutanenmu masu da'a ne. To har yanzu suna wannan hali na kyakkyawar tarbiyya na magana da'a, wanda duk irin bayanan da aka yi masu na zuwa harami da sauran wurare, suna bin abin nan bisa ka'ida, bisa ga da'a, tare da kiyayewa da dokoki na Saudiya da kuma duk irin nasihohin da aka yi musu. So alhamdulillah, alhazanmu suna nan dai suna gudanar da aiki na ibada bisa ga da'a.
To gashi sauran kwanaki kaɗan a fita zuwa gudanar da aikin hajji ga dangadan, wato ranar 8 ga watan Zulhijja. Wani shiri aka yi a wannan jihar ta?
To alhamdulillah, dukkan kwamitocin da aka tsara wanda muke da su sun riga sun ɗauki kowane irin mataki na ganin cewa insha Allahu an gudanar da aikin haji ba tare da wata matsala ba insha Allahu. Abin da ya shahi daga nan zuwa Mina har ya zuwa Arfat, Dawa, Muzdalifa da zuwa Jamrat, dukansu da dokoki waɗanda ƙa'idoji waɗanda hukumar Saudiya ta hito da su, dukkansu alhazanmu ana nan an faɗakar da su, kuma ana ciwo da barkarwa domin su kiyaye, domin akwai lokuta wanda ya kamata a tahi wurin jiha shaidan, Jamrat kenan, wanda hukumar Saudiya ta yadda da su, to ta fitar da su, kuma alhazanmu suna nan ana wayar da kansu domin su kiyaye da su da jagororinsu. Kuma insha Allahu muna da hakikanin cewa in Allah yadda za su kasance masu da'a da kiyaye waɗannan ka'idoji din, ya zan an gudanar da aiki din alhamdulillahi ba tare da wata mishkila ba.
Suna sai yanzu kun kawo kwamitoci kusan 18, ko ka gamsu da ayyukan waɗannan kwamitoci?
Alhamdulillah, ai kai ma yanzu tunda abu ne wanda an na zahiri, to abu ne wanda ake gani ba ɓoye ba. To a hakikanin gaskiya an gamsu da ayyukan da waɗannan kwamitoci ɗin ke gudanarwa ga baki ɗaya da ma ku 'yan jarida. So iyaka ba mu da wani abun da za mu yi sai dai mu ƙara tunatar da ku da cewa to wannan fa nau'i ne na ibada, ba za mu iya biyan ku ba, Allah shi zai iya biyan ku. Don haka abin da muke shine addu'a ta roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mu da ficin alherin sa, ya sa a gudanar da aikin haji mabrur cikin kwanciyar hankali da lafiya da lumana, kuma kamar yadda ya kawo mu lafiya ya maishe mu gidajen mu lafiya, mu samu iyalan mu lafiya.
Na san ka daɗe kana zuwa ƙasar Saudiya. A bana me ya baka shawa cikin abubuwan da ka gani?
Eh to yanzu abin da zan ce ya bani shawa, irin tsarin da aka ɗauko, musamman koda na wajen ciyarwa ne, ciyarwa da kuma sauran fannoni na gudanar da aikin haji. So babban abin ban shawa da birgiya musamman ga alhazanmu na jihar Zamfara, kasancewa ɗinnan dai masu ɗa'a, ko da wurin tafiya ne za a gan su garke garke, ba su yadda wani ya ware ba. To kuma ba su sa wani abu na ko sun waye ba, za a gan su cikin magana uniform kayan alhazai, wanda suna taimakawa ƙwarai da gaske. Domin akwai alhazanmu waɗanda suna cikin kayan alhazai, sai na hange su tahiya mai nisa. So da hange na tabbatar da cewa a lalle sun yi ɓatan hanya. Na zo na can masu ne mahu sallama, mata ne sun ka sarara, ko 'yan Zamfara ne? Sun ka ce 'yan Zamfara ne. Ina za ku? Sun ka ce gida. Na ce to wannan ba hanyar bace. Sun ka ce sun kama haka nan. Sannan na tashi na yi jagorancin, sai da muka zo ofis sai na ce to ku gangare, ina kuke? Suka ce Shinkafi. To in kun zo muna gaida shugaban karamar hukumar mulkin Shinkafi, Sani Galadi, Allah tsare. Sun kai tafiya, shigo na ofis. So kaga da sun sa wani waye nuna wayewa da sauransu ba a cikin uniform, ba za mu iya gane su ba. So don haka wannan abun ya birge ni ƙwarai da gaske, da kuma tsare-tsare wanda ita kanta hukumar Saudiya ta yi domin ganin cewa an gudanar da aikin haji ba tare da samun wata mishkila ba.
To me saƙonka da ƙarshe?
Saƙona zuwa ga alhazanmu shine kamar yadda suke ɗin nan dai, to su ci gaba da kasancewa haka nan. A kula, a kiyaye da ƙa'idoji na hukumar Saudiya da ma namu na gida. An shaide mu alhazan jihar Zamfara Kasancewa mu masu da'a da biyayya da ma hukuma da gwamnatin jihar gabaki ɗaya. To wannan kambu ina ƙara kira gare mu mu riƙe shi ƙwarai da alhazai da jagorori da mu da jami'ai gabaki ɗaya, aiki na ibada. To mu yi ƙoƙari mu nuna wannan da'a, mu kaskantar da kanmu, mu gudanar da aikin nan kamar yadda shari'a ta yi tanadi domin samun rahama Allah maɗaukakin sarki.
Masu kallon mu, kun ji mu tare da mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Dr. Muhammadu Bello Barmo, wanda yake kuma shine Amirul Hajj na aikin hajjin bana na jihar Zamfara. Ranka yi, mun gode ƙwarai.
To madalla.